Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da kasancewa da ku a wannan channel namu na Annahjul Hamid. Dr. Sani Rijiyar Lemo ya yi wani abu da ya jawo masa kakkausan suka ga 'yan social media da shauran ɗaliban ilimi, yayin da malamin ya zargi babban malamin nan, limamin masallacin Abuja, wato Farfesa Ibrahim Ahmad Maƙari, da yin guluwi a cikin wani littafinsa mai suna Sha'irur Rasul. A yayin da malamin ya zargi Profesa da amfani da wata jumla wadda yake ganin wuce gona ce da iri, wato dai faɗin Profesa Maƙari a farkon littafin yayin da yake sadaukar da littafin zuwa ga babban malaminsa, wato babban mai bada fatawa na Najeriya, Sheikh Sharif Ibrahim Saleh Al-Husaini. Ga abinda Profesa Ibrahim Ahmad Maƙari ya rubuta, yace: "Ilal ladhi tarahu fatakhala al-habib al-Mustafa sallallahu alaihi wasallam, zalika maulana Sheikhul Islami Al-Sharif Ibrahim Saleh Al-Husaini radiyallahu an." Ita wannan jumla ita ce wadda Dr. Sanin ya zargi wato Profesa Ahmad Maƙari da cewar ya wuce gona da iri, inda ya fassara ta kamar yadda za ku ji ɗinnan.
Ina jin wata rana na taɓa ishara a kan shi. Sunan littafin Sha'irin Rasul. A wajen sadaukarwar littafin, inda ake irin sadaukarwa ɗin, shi mai littafin yake cewa ya sadaukar da wannan littafin zuwa ga wani, ya faɗi sunansa, ba sai na faɗa ba, zuwa ga wani wanda in ka gan shi ka ga manzan Allah. Wato in ka gan shi sai ka ga kawai manzan Allah ka gani. Wannan ba zai yiwu ba.
Sai dai malamin bayan ya yi wannan zargi na wuce gona da iri ga babban limamin ƙasa Profesa Ahmad Maƙari, to ya fuskanci kausasan martani daga social media. Ga wasu misalai. Da farko na ɗauko jawabin Ahmad Muƙaddam, abinda ya kirayi martaninsa zaluncin Sani Rijiyar Lemo ga Farfesa Maƙari. Ban san me yasa malaman Izala ba su da wanda suke nuna wa ƙiyayya da hassada ƙarara a fili kamar Prof ba, duk da kasancewarsa mutum mai ƙoƙarin ya ga an ɗaga musu ƙafa da ƙoƙarin ya ga al'ummar musulmi sun haɗu a inuwa ɗaya. Duk da kuwa ya san ba za su taɓa daina yi masa kallon kafirai, mushrikai, 'yan bidi'a ba, sai dai taƙiyya ta sa su ɓoye. Dr. Sani ya bi hanyar abokinsa Gadon Ƙaya gun bayyanar da hassadarsa ga Prof, ta inda yayi fassarar gatari ga kalmomin da Prof yayi amfani da su a gun sadaukar da littafinsa na adabi na Sha'iru Rasulillah, Shi'ru Sheikhul Islam min Wujhati Nazarin Adabiyya, wanda ya sadaukar da shi ga Maulanmu Sharif Ibrahim Saleh Al-Husaini, inda ya ce: "Ila allazi tarahu fatakhala al-habiba zaka maulana Sheikhul Islami Al-Sharif Ibrahim Saleh Al-Husaini." Na zata Dr. Sani zai shiga cikin littafin ne ya raddance shi so samu da Larabci, amma sai ya maƙale a Al-Ihda yayi suka da fassarar gatari irin yadda Asadus Sunna da sauran malaman su suka saba yi. Kuma abun mamaki, ya ƙi janyo Larabcin, kuma ya ce da ɗalibansa kar su siya, ya ce da ɗalibansa kar su siya su karanta, saboda ya san abin da yayi. Ya fassara da cewa zuwa wanda in ka gan shi ka ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Sannan ya kore, ya ce babu wanda za a yi wa wannan duk salaharsa. Amma ban san ta ina wannan kalmar take ɗaukan gani ba. Bari dai a duk ma'anoninta babu wannan ma'anar da dakta ya fassara da ita kai tsaye. Ko da ma da'awar ta fassarar gatarin ta zama haka, tunda daman su a ƙuntataccen fahimtar su babu majazi. Asalin kalmar kamar yadda take a ma'ajim, wato dictionary kenan na Larabci, kamar Mu'jamul Wasit, daga takhayyul ne, khayyala yukhayyilu takhayyilan, tasawwara fi khayalihi wa tawahhama wa zanna. Ya suranta, ya yi zato, ya yi wahami a cikin khayalinsa. Daga haka ta koma ishtiƙaƙin da farfesa ya yi amfani da shi. Khala shay'a ya khalu khailan wa khailanan zannahu. Khala shay'a ya khalu khailan alimahu. Kalma ce wadda ma'anar farko tana ɗaukar zato, ta biyo sani, sai ya zama zuwa wanda zaka gan shi ka san masoyi sallallahu alaihi wasallam, ko ka zaci masoyi sallallahu alaihi wasallam, ko ka suranta masoyi saboda halaye na Annabi sallallahu alaihi wasallam da ɗabi'u da kuma kasancewarsa jikan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Za ta iya zuwa ma da tunawa, kuma ka tuna masoyi. Afdalukum allazina idza ru'u zukirallah. Yanzu dan Allah nan ina gani yake? Duk wani canjawar kalmar babu inda take ɗaukan ma'anar gani kai tsaye. Da cewa yayi ilal ladhi tarahu fataral habiba, ma'ana izuwa wanda da ka gan shi ka ga masoyi sallallahu alaihi wasallam, sai a yi wannan aika arkar. In ma an tafi akan haƙiƙa ba a kalle ta ta balaga ba. Amma da ke su sun saba irin wannan abun da ya yi wa Arabiya, da yi wa Arabiya hawan ƙawara, ta sauke su ba nauyi yayi. Ko ya zai fassara a tafsirinsa tunda yayi Hausa? Yukhayyalu ilaihi min sihrihim annaha tas'a. Ko ya zai fassara wannan jumla? Allah ya kyauta. Wannan shine abin da Ahmad Muqaddam ya rubuta. Shi kuwa Malam Kamilu Hadi Balarabe abin da ya rubuta ya ce, in ma kunyar tambayar farfesan gaske kake, kar a ce ka ji kunya, ai da aƙalla sai ka tambayi Sheikh Google kamar yanda dai Malam Ibrahim Salis ya ce. To amma sai kawai kayi daɗi lasifika. Kai ka san Najeriya muna a motar alfa, a ce wanda ya kasa fassara takhayyala ya fassara Alƙur'ani zuwa Hausa, wai har wasu suna karantawa da sunan laluben shiriya. In akan rashin sani yayi, to alamar tambaya ta hau PhD nasa da farfesancinsa. In kuwa bisa sani yayi, to lallai bai cancanci ya jagoranci jama'a ba, bai cancanci ya jagoranci jama'a ba, bare kuma har ta jingina imaninta a jikinsa. Wannan kam ko da gangan yayi ko da gangan yayi fassarar gatarin ko ba da gangan ba, Allah ya shirya ka. To sai ya ɗauko hoton abin da Profesa Maƙari ya rubuta a cikin littafin shi, ma'ana sadaukarwar da yayi, wadda ita shi malamin Dr. Sani wato yake yin musu a kanta, yayi mata fassarar gatari, sai ya kai abin da ya rubuta Google ya nemi ya fassara zuwa harshen Turanci. Ga abin da aka yi fassara da Larabci: ilal ladhi tarahu fatakhala al-habib al-Mustafa sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. To sai ga Yadda da Turanci Google ya rubuta kamar haka: "To whom you see and you think of the beloved, the chosen one, may God's prayers and peace be upon him and his family." Shi kuwa Malam Shammar Ibrahim Attijani ya ce ka faɗi magana kuma ka ce kada a sayi littafin a duba, anya? Yana mai mayar da martani ga abin da shehin malamin ya faɗa a ƙarshen jawabinsa na cewar kada a sayi littafin, ba na so ku sayi littafin, wanda wannan magana ta jawo cece-kuce har wasu suke danganta hakan da cewa yana yi wa malamin, wato yana yi wa Farfesa Maƙari hassada ne. Ita kuwa 'yar gidan Imam Ali ta ce malamin da ake ta kambamawa amma ya yi wa kalmar takhal fassarar gatari, jahilci ko. Shi kuwa Muhammad Inuwa Muhammad ya ce Dr. Sani Umar ya fassara wannan jumlar ta ilal ladhi tarahu fatakhala rasul sallallahu alaihi wasallam, ya ce wai zuwa ga wanda in ka gan shi ka ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mutanen nan ba za su taɓa daina hassada da ƙarya ga abokan hamayyarsu ba kenan? Kawai saboda Maƙari ne ya faɗa shikenan ba za a yi masa adalci ba? Yanzu wanda ya kasa fassara kalmar takhala shine har ake cewa yayi fassarar Alƙur'ani da babu kamar ta? Kai, akwai matsala. Sai dai Hausawa suka ce magana a bakin mai ita tafi daɗi. Ashe tuni babban malamin Profesa Ibrahim Ahmad Maƙari a tsohon wani bidiyonsa tuni ya yi jawabin me yake nufi da abin da ya rubuta. Ashe yana nufi ne da cewar wato shi bai san wani mai koyi da Annabi sallallahu alaihi wasallam, mai kwaikwaita ɗabi'unsa a wannan zamanin kamar babban malamin Sheikh Sharif Ibrahim Saleh Al-Husaini ba. Shine abin da yake nufi, wato ya sadaukar da littafin shi ga wanda idan ka gan shi zaka tuna Annabi sallallahu alaihi wasallam saboda tsabar koyi da yake yi da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wannan ne ya nuna ƙarara ashe Malam Dr. Sani ƙiyayya ce da son zuciya da hassada ta motsa masa ta sa ya zargi babban limamin ƙasa, wato Sheikh Ibrahim Ahmad Maƙari, da wannan mummunan kalami. Ga bayanin da Profesa Ibrahim Ahmad Maƙari yayi a wani tsohon kilif nasa na
Faɗi. Na sani Maulana Sheikh Tahir radiyallahu anhu, Allah ya kara masa yarda ya tsawaita mana kwanakin sa, yana cewa duk mutumin da bai ga Shehu Ibrahim radiyallahu anhu ba, to ba ya da uzuri na rashin bai'a ga Sheikh Sharif Ibrahim Salih Al-Husaini radiyallahu anhu. Saboda wallahi in kana neman sifofin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam da kake karantawa a littafi, ka zo ka gansu a aikace, to wallahi ban san kaman sa.